أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. بفضل سجاياه ويمني دبائه، تيسر حفظ الحق بعد ضيائه، فكل دلال قد هوى أن يفائه، أقائدنا مهروسة باتبائه، فلا آثر باق لنهش ولا لسئ. ألا ليت شئري هل أبيتن نازلا بيثرب حيث البدر يطلع كاملا، ونور الهدى في الأفق يسطاء ماثلا. أفالله أني كم أشيع راهلا إليه، ونار الشوق دائمة اللذع. Bifadli sajayahu, ya ce dan alfarmar ɗabi'unsa, ko kuma da alfarmar ɗabi'unsa, wa yumni ɗiba'ihi, da albarkar halayensa, ta yassara hibzul haƙƙi, haddace gaskiya zama mai sauƙi, wato albarkarsa ce. A gaba ɗaya Banu Isra'ila, in ban da Annabi Musa alaihi salam da Annabi Harun, sai Musa Samiri, ba wanda ya haddace Attaura kaf al'ummarsu. Annabi Musa, Annabi Haruna, Musa Samiri, bayan su ba wanda ya haddace Attaura. Amma a al'ummar manzon Allah sallama mutum nawa ne ya haddace Alƙur'ani? In wani ya ce zai faɗa adadin ma dariya za a yi masa. Allah ne kaɗai ya san mahaddatan Alƙur'ani. Walaƙad yassarna alƙur'ana lizzikiri fa hal min muddakir. Saboda shi Allah ya sauƙaƙa Alƙur'ani, sai kaga yaro ƙarami ya haddace, kaga yaron da bai san ta'al idhab a larabci ba, amma Ƙur'ani yana kansa gaba ɗaya. Banda albarkarsa ina za a samu wannan? Ce ba'ada da ya'ihi, bayan da gaskiya ta tozarta, an neme ta an rasa, sai gashi an kiyaye ta, an haddace ta, an kare ta. Saboda wa? Bi fadli sajayahu wa yumn dibaihi sallallahu alaihi wasallama. Fa kullu dalalin, dukkan bata, qadahawa, sai ta je ƙasa, an ya fa'ihi, bayan da ta ɗaukaka. Duk wata ɓarna da da ake jinta tana cida, ta ɗaukaka, an santa, sai ta kuma ba ita ba. Da duniyar kafiran Ƙuraishawa ba gani suke yi Hubal ne yake yin komai ba. Dama shi Hubal ba a tinkararsa sai a biya gagara. Idan ƙaramar buƙata ce, to kowane gida suna da gunki. In ƙaramar buƙata ce, kowa ya faɗa gunkin gidansu. In ta fi ƙarfin na gida, to ya fito akwai gunkin unguwa. Kowace unguwa akwai gunkinta. In abin ya fi ƙarfin gunkin unguwa, to ya taho gunkin Ka'aba. Kowace ƙabila sun kawo gunki sun sa a Ka'aba. Shi yasa aka samu gumaka 360 a Ka'aba, saboda kowace ƙabila sun kawo nasu sun ajiye. To idan abu ya gagari gunkin ƙabila, shi ma bai iya yi ba, to abu ya girma, sai an taho babban majalisa. Akwai Lata, akwai Manata, akwai Uzza. Wa'annan ukun su ne manya-manyan gumaka. Idan abu ya gagare su, to kuma lamari fa ya ɓaci, sai dai a tafi gurin ɗungurungun ɗin, shi ne Hubal. E, Hubal, wanda idan musulmi ya ce Allahu Akbar saboda babu irin Ubangiji, to su kuma sai su ce a'alu Hubal. E, wai su a gurinsu Hubal shi ne wanda in ya ɗaukaka to zance ya ƙare, babu kamar Hubal. To Ran da aka yi fatahu Makka, sai ga Hubal a hannun yara suna wasa da Hubal, suka babbaka wa Hubal wuta. Sai ga Uzza, ana dukan Uzza da gatari, ƙasa tana fita a jikinta. Sai ga su Manata, ranar Manata ta zama ƙasa, ballatana wasu ƙananan gumaka. Da wanda ake jin shine ƙololuwa saman Ka'aba fa duk gumaka ne, duk aka watso su. Cikin Ka'abar duk gumaka ne. Gunki a cikin Ka'aba an yi shi da azurfa, ko in ce an yi shi da ice, ƙasansa an kawo azurfa, an liƙe shi da Ka'abar. Ma'aiki alayhi salam ya ɗau sanda ya nuna shi, ba sai ya taɓa shi ba, don bai isa a taɓa shi ba, kawai nuna shi za a yi, ce qul ja al-haq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. In ta ƙe ya nuna shi sai dai a gogoshinsa kyam a ƙasa, in ta goshi ya nuna shi sai dai ya faɗi da ƙeya. Sai na Bilal yana watso su yana kabbara, aka tsarkake Ka'aba, ya ga gumaka an tara su, ashe duk makamashi ne, aka banka musu wuta. Shine abin da Malik ke faɗa ana ce bayan da kullu dalalin qad hawa an yafa'ihi, da sun ɗaukaka sai ga sa ƙasa. Ka kalli fara'ina da aka yi, wanda yake jin ba wanda ya isa, ya ake da Abaraha da ya ce zai rusa Ka'aba, ce a'a, ɗakin ne na da ubangijin da ba zai baka ba. Ya ce duk wanda yake da hanyar da zai je ya faɗa masa, ya je ya faɗa masa, shi ya taho zai rushe ka ɗakin, in ya isa ya hana shi. Haka bai dinga faɗa. In aka tafiya aka tafiya, ya tambayi yaransa, ce wai saura kwana nawa ne a rushe Ka'aban nan? Shi ba ma wai zancen ya zo maka, a'a, ai da ya zo maka ya rushe ta. Saura kwana nawa a rushe ta? Ce ai saura kwana kaza. Ya ce to. Yana zuwa ya ce bari mu ga iya ƙarfin su. Aka kirawo, ya ce aje a kirawo masa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ya zo, ya ce mun zo za mu rushe Ka'aba, me za ka ce? Ya ce ani ba ta ka rushe Ka'aba nake yi ba, ‘'yan awakinmu da tumakinmu da ka kama, ka taimaka ka ba mu kayan. Ya ce a ana magana zan rushe Ka'aba, kana magana awaki da tumaki? Ya ce yayi su awakin da tumakin mu ne iyayen gijinsu, da haka muke so mu ƙwace su. Shi kuma ɗakin akwai nasa ubangijin, in ya so ya baka ka rusa, mu kallo ne namu, in ya so zai hana ka, ba abin da za mu yi. A kai dariya, ce amma ka burge ni. Ce kaga tun da ka san mun fi ƙarfinka baka tare mu ba. Ya ce a ka fi ƙarfi na. Ce amma dai za mu kalli da za ku yi da mai ɗakin. Ce kai ana gaya ma za a rushe Ka'aba, wake magana mai ɗaki? Ya zo ya hana. In kana da hanyar da za ka faɗa mai, ka faɗa mai ya hana mu gani. Haka fa Abarha ya rinka faɗa. Ce ku ba shi awaki da tumakinsa. Abdul Muttalib ya karɓo awaki da tumaki, ya fito ya zo tara mutanen Makka, ya ce kowa ya ɗebi awakinsa, duk mu koma duwatsu mu kalli yadda za a yi. Duk suka fita. Abarha ya taho, ga runduna ta giwaye, yau ga shiga Ka'aba ba mai hana shi. La ilaha illallah. Sai mai abin ya motsu, ba mala'iku ya sa ba, dan yayi kaɗan a sa mala'iku. Aka tura ɗairan ababil, tsuntsaye masu kamar beni ɗin nan da muka sani, beni irinsu aka turo. Malam da suka taho saboda yawa ko rana ba a gani, sai da suke wa garin duhu ba a ganin rana a ranar. Kowace ta ɗauko duwatsu daga jahannama. Malam, ai Allah abin tsoro ne. Ya tashi gaya ma'aiki alayhi salam, bai bashi da sigar labari ba, sai bashi da sigar kana gani akai. Shi yasa ya ce alam tara, wai baka gani ba ne, ba ka gani ba? Kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili, yaya ubangijin kai wa ashabul fili? To tunda mu ba mu gani ba, to sai ba mu labarin yadda akai. Sai ya ce me? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, ya sanya duk wannan shirin da makircin da tanadin, ya sanya shi a cikin tadlil, dan ƙaramin barna, ba komai ba ne. Wa arsala alaihim dairan ababil, ya aiko musu da tsuntsaye Tarmihim bi hijaratin min sijil, suka dinka harbin su da tsakon kani daga wutar sijil, hijara suka dinka jifan su da shi. Ce faj'alahum ka asfin ma'akul, ya mai da su kamar tsamiyar da ta jiku aka cire ta bushe. Ya take yi? Aka jika tsamiya ta jiku, aka ciro ta, aka bata a waje ta ba sai kaga ta wani kandare ko haka fa ya ce faj'alahum ka asfin ma'akulin. Haba mala, ai Allah abin tsoro ne, Allah abin tsoro ne. To ina Abaraha, ina misalin Abara. Sai ya zama duk wannan rundunar ɗaya Allah ya rage, duk ya halakar da su banda ɗaya. Ashe so ake ya kai labari. Bayan Allah na akan doki ya dinka gudu, ya dinka gudu. Ina maza mu ga yadda yake gudun nan, da mun yi kallon gudu, gudu yake, gudu yake, ya ɗauka ya sha. Sai da ya dawo garinsu Habasha yake da ba su labari, ai an yi kaza, an yi kaza. Sai da ya gama ba da labarin kaf, daga kan da zai sai ga tsuntsun, ya ce ai ga irinsu, yana cewa ga irinsu. To tun da labari ya ba ragowa, to bari ku ga yadda aka yi a gabansu, shi ma sai aka yi masa yadda aka yi waɗancan. Hai mala, Allah abin tsoro ne. Kan ku isu da labarin, bari ma ku gani yadda muka yi. Shi ma sai aka yi masa. Duk fa wanda tsuntsun ya jeho wa tsakuwar ta sauka a tsakiyar kansa, ta huda kanta, shigo cikinsa, ta fasa cikin, ta fita ta cikin duburarsa, ta huda dokin da yake kai, ta fada a ƙasa. Daga nan tana faɗuwa kuma ta huda ƙasar ta koma su jilu. Haka fa aka yi musu. Daga su haddawakin haggiwa, ba abin da ya rage, bai rage komai ba. Ina Abarha, ina labarinsa. Daga nan ba a ƙara jin wanda ya ce zai ƙara rusa Ka'aba ba har yau, har yau ba a ƙara jin wanda ya ce zai rusa Ka'aba ba. Subhanallah. To wannan shine tsarin Ubangiji. Duk wata barna da ta ɗaukaka, amma da zuwan ma'aiki alaihi salam sai ta faɗi. Ya ce a ƙa'iduna, aƙidanmu ta tauhidi maharusatun, a kiyayewa ce, bittiba'ihi, saboda biyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai za mu bi shi, to aqidanmu tana nan, Allah zai kare mana ita. Fala atharun baqin, ba wani gurbi ko wata alama da za ta ragu le nahashin, nahash gurbin saran maciji kenan, wala lasi'i, shi kuma lasa'u gurbin harbin kunama, abin da ya kashe Siba wahi kenan ko ba wai harbin kunama ba, wannan li'irabin suka ce masa al-aqrabu ashaddu lasa'an min az-zamburi fa idza huwa hiya ko fa idza huwa iyaha, akan wannan Siba wahi rasu. To mahallin shahid las'u din, ya ce to fala atharun baqin linahshin wala lasi'i. Las'u shine alama ta cizon kunama. To ya ce tunda muna bin Annabi sallallahu alaihi wasallama, aqidan mu a kiyayewa ce, ba wata gurbin cuta a jikin mu, don mu muna da mai gida sallallahu alaihi wasallama, muna da wanda ya tsare mu, muna da wanda ya ba mu kariya, muna da wanda muke cikin alfarmarsa. Ala laita shi'iri, ya tuna Madina, ya ce ala, saurara ka ji, laita shi'iri, inama inama a ce hal abitanna, wai wataran yau a ce ni ma gani na kwana nazilan biya riba, in sauka a Madina, ni ma yau a ce gani a garin Madina na kwana, ina ma in samu wannan. Ya ce wannan Madinan haisul badaru, gurin da wata ya ɗalu yake hudowa, yana tuna mana ƙasidar ɗala albadaru alaina. A ƙa'ida albadaru baya hudowa, in an ce badaru wata daren 14 kenan. Hilal shine jinjirin wata, hilalu shine yake hudowa, ba badaru ba. Amma da annabi ya shiga Madina mai suka ce? Ba hilalu ne ya bullo mana ba mu yau, ɗala albadaru alaina, wata daren 14 ya fito mana cikakke. To ya ce ina ma Ni ma wataran in je garin da wata yake hudowa, in je in kwana a wannan garin. Ya ɗala'u kamilan, yana hudowa ne a cikarsa, ba a jinjiri yake hudowa a hankali a hankali ya girma ba, shi watan cikakke yake hudowa a garin. Ce ina ma wataran in je garin nan. Wa nurul huda, ya ce a wannan garin hasken shirya yasda'u mathilan, yana haskawa ne abin buga misali fil ufuqi a ko'ina na garin, duka garin in ka je hasken shirya ce a garin. Ce ina ma in samu in je garin nan in kwana. Afallahu anni, ce Allah kai mun afuwa, ka gafarta mun zunubaina wanda suka hana ni zuwa. Kam ushayyi urahilan ilaihi, ce so nawa nake rakiyar masu tafiya gurinsa, in zo in ɗau, ni ne mai ɗaure musu kaya, in ɗauka a ka na ɗan na raka su inda za su tafi zango, daga nan kuma su hau hanya. Kamar in yanzu ne ce in ɗaure kaya raka su airport. Ce so dubu nawa ne wannan, amma har yau ni ba a zo kaina ba. Duk sanda na ji wani zai tafi Madina, zan zo ina ta ina ka saka ina ka aje, sai na ga na taya shi haɗa kaya, na ɗaukan masa kaya, na je inda za mu yi sallama, sannan ya tafi. Amma ni zunubi ya hana ni zuwa. Ce to tun da haka ne afallahu anni, Allah kai mun afuwa, ni ma in samu in je. Wa naru shauƙi, ce ga wutar bege da'imatul lazi'i, kullun ƙona ne take yi, ta ita ƙyale ni, kullun a cikin wutar bege nake. Allah ya mana alfarma, Allah ya maimaita mana, wanda kuma bai samu zuwa ba Allah ya kaddara zuwa. Alhamdulillah, alhamdulillah.